Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, shiri domin ku mata. Ina kuke? Ku kasance a ƙarƙashin talabishin ɗinku na Sunna TV kowanne sati, domin kuwa ku kasance tare da mu, ku rinka jin yadda bayanai suke fitowa akan yadda mace musulma za ta tafiyar da al'amuran rayuwanta. Ni mai gabatar da wannan shiri a koda yaushe sunana Bilkisu Abubakar Sambo. Muna nan dai tare da malamarmu, malaman mata, Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take ba da amsoshi da kuma bayanai akan waɗannan darussa da muke ciki. Malama, sannunmu da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yawwa. To, idan ba ku mance ba, muna nan dai akan wannan bayani da muke ta yi na aure. Muna tafiya ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya, insha Allahu ku ci gaba da biyo da mu, za ku rinka fahimta har yadda za a zo a rinka yi step by step, insha Allah. To, mun tsaya a wancan karo muna bayani akan huɗuba da ake yi wa amarya. Huɗuban da amarya kafin a kai ta gidan mijinta, wanne ya wajaba? Yi haƙuri ne, yi na yi ne, ko kuma akwai wasu ne abubuwa kuma da za a rinka amfani da su a koda yaushe? Malama Juwairiya, na tuna wancan sati mun kasance kina ta bayanai masu daɗi, masu gamsarwa, wanda ina ga wanda idan ba su samu waɗannan ba lokacin da aka kai su, to ina ga sai su shirya kuma domin 'ya'yansu, domin maganganu ne masu muhimmanci kike yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada, fa'al lima yurid, wanda ya sake kaddar saduwa ta da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa. Kamar da muke bayani wancan satin da ya gabata, Hajiya Bilki, muna magana ne akan huɗuba, haka ko? Na a cikin huɗuban ina kamar mun tsaya ne a inda mace ya kamata ta kiyaye wa miji idan sa, wanda muka yi bayani masu gamsarwa game da wannan. So sai yau kuma za mu ci gaba ne game mace ta kiyaye wa mijinta hancinsa. Watan a dinga jin kanshi a jikinta, su turaren wuta a riƙa ji a ɗakinta. Kuma turaren wutan nan in kike magana sai ki ga mata tana cewa ko dan tana da kuɗi. Kin ga kaman bawon lemun tsamin nan da muka yi, bawon lemun zaƙin nan, su lemon grass, akwai inda ake haɗa su, ake sa su a garwashin wuta, suna tashi a ɗaki. Yawa suna ana mint leaves suna iya tashi a ɗaki. Idan baki da kuɗi, su irin turaren tsinken nan su ma ana iya amfani da su, su yi amfani. Sannan jikinki ma ana iya amfani da wayannan ɗin da na yi bayani, watan su kaman mint leaves ɗin, watan na'ana kenan, ana amfani da su, ana sawa a jiki a ji kanshi ƙwarai da gaske. Sannan su lemon grass ɗin ki riƙa kulawa da su ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Sannan bayan nan ya kamata ki sani cewa wankan mace ya bambanta. Kamar in mace kamar ta yi askin, yadda jikinta yake ɗauke karni, wani lokacin sai ki ga mace ba ta karni, an jima kuma sai ki ga jikinta yana canza da launin wani wari haka barkate, karni barkate haka, tana wani bashi bashi, tana wani ɗiba haka. To wani lokacin sai ki ga miji in ya zo nan da zai ce miki, "Kai, ina jin kina wani iri," sai ki kin san mu mata, sai ki fara jin haushi. Maimakon ki tunanin da an samu matsala, ya buɗe baki ya gaya miki, bai ɓoye miki ba, ki samu ki gyara, sai ki tokar ki bari ya zo ga wannan. Dan wani namijin akan wannan sai ya zama masa tashin, dan maza sun bambanta, maza sun bambanta, akan wannan sai ya zama auren ki tashin hankali. Don na ga wanda su suke zama musu tashin hankali. Menene ya faru? Wanke wanke take yi, Hajiya Bilki, wanke wanke take yi, sai mijin ya zo, su irin masu tsantsamin nan ne, sai ya ga kuda a ruwan wanke wanke, wallahi ya daina cin abincin da akan wannan ya zama mutuwan aure. Saboda ko ya kasa, duk lokacin da zai ci abinci ya tuna kudan, sai ya ji ba zai iya ci ba, sai ya tuna haka haka haka, ta kai kara, ya ce wallahi shi abin ne haka haka, sai da aka raba auren, because abin ya ki fita a ransa.
sai
To kin ga akan kuda a ruwan wanke wanke ya sanadin aure. Saboda haka ya kamata mu sani kowane dan adam da halittar da Allah ya yi masa. Akwai mutumin da na sani ne, idan ya zo gida, idan bera ya shiga ɗaki, yana zaune haka, in bera ya shiga ɗaki zai ce miki yana jin warin bera. Wallahi idan mace ta kusa haila, saura kamar a ce kwana 2, kwana 3 ta haila, in ya zo yana jin warin jini. Kin gani, yana jin warin jini. Idan kyankyaso na ɗaki, zai iya gaya miki cewa kyankyaso na ɗaki. To kin ga irin ƙanshinsa, kin ga irin yanda Allah ya halicci hancinsa, kin ga irin wayannan. Saboda haka dole mace ta zamanto tana karewa. Kina kamar in kika yi aski kamar irin su hamatanki, su amaraki, ana amfani da kamar lemun tsami.
Lemun tsami, ana amfani da tumatir, ana amfani da su kaltufan nan, ana amfani da su, ana amfani da kankana, ana amfani da cucumber wajen goga wa wayannan wuraren.
Mm. Mm.
In kika goga, sai a ba su kamar su minti 20 zuwa minti 25, mutum sai ya wanka. Idan kika yi wanka a wannan ranar, kar ki shafa anti deodorant, kar ki shafa anti deodorant a wannan ranar.
Mm.
Ki amfani da man kwakwa ko man zaitun haka ki shafa a wurin kafin dan yayi 24 hours, sai kin ga yana ɗauke wannan, sai kin ga yana ɗauke wannan bashi bashin a jikin mutum.
Mm. Eh. Eh, eh. Eh.
Sannan abin da mutum za mace za ta kuma ta kiyaye wa ɗa namiji abincinsa. So tarin yawa zaki ga wasu mata ba su da lokacin abinci su a rayuwarsu, ba su da lokacin, sai ki ga ƙarfe 4 abincin rana, sai ki ga nan wata rana ƙarfe 2, a wata rana nawa.
Mm. Haka. Mm.
Miji idan ya ce miki, har wasu sun saba, idan ya ce miki zan yi baki, ina son abinci ƙarfe 1 kaza, ya tabbatar da matan shi ne ba za ta filin ɗinsa ba. Wani kun ya riga ya san ki da kailula, zai tafi ne restaurant ko ya tafi hotel ya je siyo abinci kaza, saboda ya san zaki bashi kunya.
Allah sarki. Ya je ya booking a can kawai haka.
Ba za ki iya ba, za ki bashi kunya. A zo ne wani abinci, a zo a yi shi abinci kamar an yi shi da kafa. Kin gane? A yi shi da kafa, ya zo yana jin kunya, ya zo yana jin kunya.
Mm.
To dole ki kiyaye masa wannan. Abokanansa in za su zo, danginsa in za su zo, ya kamata duk ki san wannan, ki kiyaye. Sa'annan idan mace ta yi aure, akwai abin da ya kamata a gaya mata.
Mm.
Ya kamata ta sani mijinta baban shi yana da mata nawa ne. Idan suna da history na wani ciwo, ya kamata a bincika wannan ta sani.
Mm.
Dalili, mahaifiyarsa za ta iya zuwa tana da ulcer, za ki dafa abinci. Idan tana da ulcer, kin san me zaki bata. In tana da hawan jini, kin san me zaki bata. Idan tana da sugar, kin san me zaki bata.
Kin san me zaki bata.
Kin ga wannan zai sa muku kaunan juna, domin duk lokacin da aka ce baba tana, idan she's asthmatic, ba za ki sa mata AC ba, za ki sa mata fanka ba, za ki tattalinta, za ki gyara ta.
Mm. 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 Sosai.
Tana zuwa ta ce wannan yar albarka, duk lokacin da zo ba za ta taba min abin da ciwo na zai tashi.
Allahu akbar.
Ni ya fi son hankali na fi kwanciya ma a gidansu.
Ayya. Mm.
Sai ki ga ana sa miki albarka. To amma kuma in baki san wannan ba, kawai kin zama ballagaza ballagaza, akwai tashin hankali.
Allahu akbar. Mm.
So ki kiyaye wa mijinki wajen maganar cin abincinsa, kada ya zamanto kullum yana fama da yunwa a rayuwarsa.
Haka. Yunwa a rayuwarsa haka.
Sannan abu ne kamata kuma shine ya biyo baya, ki kiyaye masa lokacin baccinsa. Ki kiyaye masa lokacin baccinsa, lokacin kiyaye lokacin baccinsa.
Mm.
Mijinki na bacci, dole ki tattala shi yayi bacci, ba lokacin ki dinga ballagaza, a'a, kina ta ihu, yara hayaniya.
Mm. Mm. Yara hayaniya haka da sauransu. Mm.
Wata kawai ma ba hayaniya, ya amarya ce ma kawai hayaniyanta ya isha kowa, sai kiga kawa ta zo ai ta ihu wa ai ta shewa.
Mm. Eh to kuma
Wata zaki ganta bata san maya take ba, bata san maya take ba. To sai kiga an zo ana samun matsala, a zo ana ta samun matsala.
haka.
To matsalar nan da za a zo a samu, sai kiga ya washe kwanta a gida, ya washe kwanta a gida, sai kiga miji kullun yana nan barkate, yana nan barkate. Wasu maza su tarin yawa in suka tashi hutu ba sa son yi a gida saboda yanayin matan. Wata wallahi mijin yana sa kafa, in ta gan shi da rana ya zo, ta dinga mita. Na ce maka da ɗazu babu cefa ne ka tafi.
Mm.
Na tun yana jin baccin sai jiran shi na ɓaci. Kin gane?
Mm.
Ga mu da mita, bayan mita sai ki gama abu kaɗan sai ta ce ranta ya ɓaci.
Mm.
Ba kalami, ba ta iya magana ba, ba ta iya sarrafa abubuwa ba.
Mm. Haka. Mm.
Ya kamata malamai sun yi wani magana, Hajiya Bilkisu, game da wasu abubuwa guda biyar da ya kamata a riƙa karewa.
Okay.
Kin ga akwai environmental problems guda ɗaya, su ne bi'a.
Eh.
Environmental problems ɗin da muke magana, na farko ya kamata a ma'aurata su sani cewa yanzu misali idan kika aure mijinki, abincin da ya fi so, ya fi son kamar ya ci shinkafa ne, ke kin fi son cin tuwo, dole ki daure ki ba abin da ya fi so saboda ku yi blending.
Mm. Mm.
Idan a gidanku kina nan ga abin da kika fi son sawa, idan mijinki ga wanda ki so, dole ki blending ki, matuƙar bai saba wa Allah, dole ki blending idan kina son zaman lafiya a aure, saboda yanayi ya riga ya canza, dole ki blending ki bibiye sa.
Yi haƙuri. Mm. Addini ba haka. Mm.
Kin fahimci wannan?
Ina fahimta.
Idan aka zo misali shi ga abin da yake burge shi, sai ki fahimci wani irin hira ne yafi burge shi.
Mm.
A'a, mai magana ne, mara magana ne, mai shiru shiru ne, ki san meye yake so a rayuwarsa.
Mm. Mm.
Kin ga turare, sau tarin yawa zaki ga mata suna wani mistake, sai ki ga mace ta ɗibi turare ta fesha pp pp p, har ki shekara 20 da mijinki baki san turaren da ya fi so ba.
Mm.
Idan kika san turaren da mijinki ya fi so, you capture his heart.
Mm. With that.
Kina kama zuciyar ɗa namiji da wannan, sai ki kama zuciyarsa duk lokacin da ran shi ya ɓaci.
Mm.
Kuma mata da muna da wayo, turare kawai yana da cikin abin da yake sassauta fushin namiji.
Mm.
Turare ba yana sassauta fushin namiji. Idan kika zo misali namiji ba shi yayi ran shi ya ɓaci, kina feshe turare, in dai turaren da yake so ne, ƙanshin da zai ji zai sa zuciyarsa ya sauka, sai ki ga fushin ya rage masa, saboda ya ji ƙanshin da ya kai aika, dan aike ne turaren ya kai aika cikin zuciyarsa, sai ki ga ya samu nutsuwa.
Ya sauka da duk fushin da ya shigo da shi haka. Mm. Mm. A jikin shi haka.
To an zo ya tura baki da safiya, ya zo ya sami ki bakin ki ya kai mil 9, ke kuma kina nan to ni ne, to ni ne, to ni ne, kina wayansu irin abubuwa da bai dace ba.
Mm.
Kin gane? Dan abin da kike da shi ki yi, ki taimake shi, kina taimakon rayuwar auren ki ne.
Mm.
Kuma duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah zai rufa masa.
Mm.
Wannan shine.
Mm.
Sannan abin da ya biyo baya, ki zamanto mai kula danginsa da dukiyansa da kuma amanan da ya baki.
Mm.
Amana menene? Na taba ganin wasu an samu matsala akan kuɗi ne. Kin gane?
Mm.
Kuɗi ne ya ajiye, ba ta ajiya.
Eh.
Shi korafin da yake shine ta cika sata.
Bai isa ya aje kuɗi ba sai ta zara, sai ta zare. Abin mamaki shine kawai sai ta buɗe baki sai ta ce, a'a, 2,000 fa na ɗauka.
Wato ita kuɗin ma ba sata ba ne haka.
Watan 2,000 ba sata ba ne, eh, 2,000 ba sata ba ne. To shi namiji, akwai maza sun bambanta. Akwai namijin da yake gwada ya mace da kuɗi. Kin gane?
Haka.
Sai aje kuɗinsa kawai, sai kamar ya manta su.
Ya gwada ya gani ko tana aikin ɓera.
Wallahi sai kamar ya manta su. Eh, yayi kamar ya manta su. Idan kika zo kika ɗauka, sai ya daɗe ma tukunna wani yana kallon ki. Akwai wata da zaki zo, miji bai isa ya ajiye rigarsa ba.
Za ta wuf ta bincika.
Idan ya ajiye rigarsa, haka za ta bi ta bincika rigar ta ɗauka. Kin gane? Baki da amana, ba za ku taɓa daidaituwa da shi ba. Kin fahimci wannan? Za ki kula masa da danginsa. Yau in an ce ko da baya na mahaifiyarsa ta zo, baban shi ya zo, wansa ƙaninsa ya zo, za ki tarereye su. Za ki sa ba lallai ba ne. Duk da haka kin san wani lokacin dangi su ma suna da matsalar su. Dangi san dukkan mun ce dangin miji, dangin waye, dukkan mun nan dangin miji ne. Eh, Hajiya Bilki, domin ba a itace muka faɗo ba, dukkan mun nan dangin miji.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai, sosai, sosai.
In miki ne a mun shine idan kika gyara in gyara, kowa yana da nashi matsalar, mu gyara.
Sosai kuwa, kowa na da ahalinsa. Haka ne kam.
Kin fahimce ni? Wasu zaki samu sai su manta kwata-kwata su suna da 'ya'ya, su kafa wa yarinya kafin zuƙa, su ta mata, ta musu ƙoƙarin, ta musu ƙoƙarin har su kai ta bango.
Haka ne.
Shi kuwa zuciya ba shi da yana son mai kyautata masa.
Sosai, yana son mai kyautatawa shi ma, haka ne.
To irin wannan sai ki ta addu'a. Wani lokacin baki san irin jarabawanki ba, kowa da irin jarabawansa. Wallahi wata miji ne jarabawanta, wata uwar miji ne jarabawanta, wata ƴaƴan miji ne jarabawanta, wata makociya ne ma jarabawanta.
Haka ne kam. Wacce haka.
Kowa da irin na jaraba, amma in kika sa a addu'a, Allah subhanahu wataala zai dora da ke akan alheri, zai taimake ki.
Sosai.
Wani kuma zaki samu a dangin ma idan an zo kamar ana yin magana, abubuwa sun faru, sai ki ga yana kakkaucewa. Shi ba zai yadda ba, shi dole dole kawai ke ce bare, dole dole kawai ke ce bare, duk abin da aka gaya masa daidai ne. To irin wannan ana samun matsala.
Eh, shi ne daidai. Haka.
Ya kamata mu mai da hankali, mutum ya zamanto mai tsoron Allah a cikin al'amarinsa. In yana zamanto mai tsoron Allah a cikin al'amarinsa, komai zai zamanto da sauƙi.
Sauƙi insha Allah.
Sannan kuma abin da ya biyo baya shine karki saba wa umarninsa. Watan karki zamanto a mai saba wa umarninsa kenan. Umarninsa kamar idan ya ce ni ba na son ki je wannan bikin, ki ce baka isa ba. Kin fahimce ni?
Haka.
Ki ce baka isa ba. Miji yana daga cikin hakkin sa ma ya tantance mishi kawayen da zaki mu'amala da su. Eh, hakkin sa ne.
Sosai, wanda su ne wannan sosai.
Yana daga cikin hakkin miji ya tantance miki makota, domin inda zai zaunar da ke dole sai ya bincika su waye a wurin, saboda san yana da cikin hakkin sa ya gaya miki su waye da waye zaki mu'amala da su.
Suna daga cikin abin da ke kawo matsaloli a aure yanzu.
Kin gane? Yawwa, kin gane irin wannan abun. Za a zauna, shi bai isa ya miki umarni ba ki bi, bai isa ya miki magana ki bi, kuma ki ce kina so ki zauna lafiya. Idan ya ce miki yau ya baki izini ga inda zaki je, sai ki je ki zaga gidaje 10. Yau idan ya ce miki zaki je gabas ne, sai wani ya zo ya ce ya ga matan shi a kudu. Ina mutunci a wurin? Babu mutunci.
A maganan bin umarni, akwai namijin da na san ya ce shi bai son matan shi da waya, wanda ita kuma ta ce in dai babu waya babu aure, wallahi ya mutu.
Eh. To ke wannan kika sani akan an ce wannan ko? To ni akwai wanda na sani uban ne da shi mijin yayi complain.
Eh.
Yayi bayan ya zo ya kawo matsala, ya ce masa shi baya son tana WhatsApp. Za ta zauna tun daga yamma tun ta fara WhatsApp har tsakiyar dare 2, 3, ta shiga Instagram, ita ce Facebook.
Eh. Ta wa take? Eh.
Da ya magana har ya je gaban uban sai ya ce ma, "I'm so surprised about you. Yaya yarinya ta baliga wayayya za ka hana ta yin WhatsApp a wannan duniya?"
Yeah. Independent.
Gaskiya to wannan yayi sanadin aure. Wannan yayi sanadin aure, kin gane?
Rashin bin umarni.
Rashin bin umarni, kuma ya je ya kai ƙara, ya kamata a bincika wani irin WhatsApp take yi, menene take da su waye take hira.
Sosai.
Bara ki kwanta ki bacci ba.
In uba na gari ne zai tabbatar.
Shi miji ya zo yana neman nutsuwa da daddare da matarsa, kin ɗauki waya kina ta fama. Kuma yayi magana ya ce ba ka, saboda haka dole mata mu riƙa bin umarnin mazajen mu.
Haka. Haka.
Kin dai bai saba wa Allah ba, ki bi umarninsa.
Sosai.
Kuma kina bibiya, kina bibiya a hankali hankali, kina dan sassauta shi, sai ki ga an jima halin da aka san shi da shi ba ya zo ya canza.
Ba shi bane ya canja, haka ne.
Sai ki ji ana cewa kai, matansa nan ta iya zama da shi, ko matansa sun iya zama da shi, su suka fahimce shi, saboda ana bin umarnin shi, yana jin daɗin yadda ake masa. Wata ran kuma sai ku je yana sassautawa a game da haka.
Haka.
Amma in kika zo kika zama mai taurin kai, ki yi wa Allah laifi, ki yi wa mijinki laifi. Bin miji bin Allah ne, don Allah subhanahu wataala shi ya ce abi mazan, shi ya ce a bi su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma mata ya kamata mu san wani abu, wallahi rayuwa mu ne yau ba mu ne gobe ba.
Sosai kuwa.
Mu ne yau ba mu ne gobe ba. Mu sani cewa duk yanda kika kai da kafafan ki, wataran kina kabari, kuma Allah subhanahu wataala zai yi jajin ɗinki ne a abin da kika yi.
Sosai.
Abin da kika shuka shi zaki girba.
Shi za ki girba.
Ya kamata mu san wannan. Idan yau zaki je ki ɗauka ki ce eh, shi ma haka ne halinsa, shi ma haka ne halinsa, shi ma haka ne halinsa. Yaushe kika tsallake? Ke karan kanki baki tsallake ba a rayuwa, balle a ce kin tsallake a rayuwa ko baki tsallake. So matsaloli haka da dama suna bibiya. Ya kamata ki san wannan, ki san kuma me kike ciki a
Muna dai bayanin nan akan huɗuban da ake wa mata ko kuma amare kafin a kai su gidaje. Malama, mun tsaya a daidai inda kike ta bayani masu daɗi da kuma wannan ɗin sauraro.
To muna ci gaba, mun yi magana akan inda zaki kula masa da danginsa, dukiyarsa da kuma a wayanda yake ƙauna a rayuwa. Sannan kuma kar ki dinga watsa masa sirrinsa. Kin ga Hajiya Bilki, akwai abubuwa da dama da suke faruwa a auren yanzu. A auren yanzu mata, miji zai baki abinci. Idan kin dafa mai daɗi sai kiga kin ɗauki hoto ko kin danna shi a social network. Kin gane? Ya siya miki waya, wannan ya siya miki sai kiga kin ɗauki hotonta.
Haka.
Ce, "This is my new gift from my husband." Sai ki manna shi. A idan ya siya miki riga sai ki sa. Wannan watsa sirri ne. Watsa sirrin mijinki ne.
Mota, gidaje, komai.
Mota, gida, ko wata ma dan haka wata ta ga wannan sai ta shiga ƙarya.
Sosai kuwa.
Kuma yin wannan da zaki sai ki gani kina janyo masifu iri-iri a gidan mutane.
Sosai.
A gidan mutane sai ta ringa ganin ka kawanta ne, a ga abin da take ci, ga abin waye, ga abin wani yana gaya mun, ya ce mun ja suna jami'a, wata an tambaye ta ce ta ci kwai, ta ci waye, da zazzaɓi ya kama ta amai, aka ga gari da gyaɗa. To kin ga irin wannan ƙarya ta aka ga gari da gyaɗa ya to kin gani wannan kenan.
Yeah, asiri ya tono.
Idan mace ta yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Matan ko matan sutura ne a gare su, ma mazan sutura ne. Ana nufin sirri ne tsakanin ma'aurata.
Sutura ne.
Sirri ne tsakanin ma'aurata. Idan mace ta yi aure, akwai abin da iyayenta ma ba za ta gaya musu ba akan mijinta. Domin mijin sutura ne, shi yake protecting ɗinta. Matsayinsa a wurinta daban ne. Haka shi ma matsayinta a wurinsa daban ne. Akwai abubuwan da za ta protecting. Su iyaye suna da wani abu, idan kika zamanto mai wasa sirri tsakanin mace da miji, kowa ya sani sai Allah.
Sai Allah.
Idan suna zaune da ita da mijinta, suna zaune da mijinta, idan ya bata mata yau, an jima za su yi dariya.
Haka.
Kin gane? Kuma mace tana da wani abu, yau duk lalacewa mijinta, idan kika zo suna 5 and 6 da mijinta, kika zagi mijinta, za ta ji bakin ciki. Ko mahaifinta ne za ta washe shi.
Ciki sosai kuwa.
Mahaifiyarta za ta washe shi. Ta washe ta, ta rasa yadda za ta yi. To idan kika zamanto mai ɗiban sirrin ki kina faɗa a gida, walau mai kyau ko mara kyau kina ta faɗa a gida, ran da aka zo aka samu matsala sai suna ganin mijinki ga haha.
Ga haha, to menene?
Ke kina so ki zauna da mijinki lafiya, ya gagara.
Kowa gama ba mutunci.
Kin gani, ba mutunci, ya gagara. So ki zamanto mai sirri a rayuwanki. Matsaloli kullum ina gaya wa mata, idan kika samu matsala ko mijinki zaki iya roƙansa ƙiyamun laili ko da raka'a biyu ne, ki gaya wa Allah, ki yawaita azkasu, istighfari, hailala, salatin annabi. Kika samu zaki yawaita kirari wa Allah. Ki yawaita kirari wa Allah, ki ko da istighfari ne, salatin annabi, hailala, su waye ki. Idan kika gama ki zo ki kirayi sunayen Allah 99. Ki wa Allah kirari, ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai, mai saukar da ruwan sama, mai fidda tsirrai, wanda ya isa a bisa dukkan komai da kowa. Ya Allah, kai ne ubangijin da muke kaskanta da kawunan mu, muke gare ka, gare ka muke dogaro, gare ka. Ki ta yi wa Allah kirari, ki gaya wa Allah damuwanki, ki gaya wa Allah damuwanki, ki roƙi gafara, ki ta istighfari, kina gaya wa Allah, sai ki ga abubuwa suna sauƙi. Wallahi idan kika riƙe Allah, Bilki, na rantse da Allah ya fi maka komai sauƙi a rayuwa.
Haka ne.
Ya fi miki sauƙi, ko za ki samu nutsuwa, ba za ki biya sisi ba, sa'annan ga nutsuwa a jikinki, ki kwanta lafiya bacci, ki tashi lafiya bacci, Allah kuma ya turo miki da sauƙi cikin ikon Allah. To wannan ya fi mana sauƙi. Sa'annan ki sani mace ya kamata zama to mai rufa mijinta asiri. Mu waye gari ya kamata mace ta zama industrious, ta zama mai neman abin kanta.
Asiri, haka.
Bani bani yana rage wa mace quality, despite namiji shine yake ciyar da ke, shayar da ke, Namiji yana so yau ya dawo ya manta kuɗin Maggi, idan ya dawo ya samu an yi miya, kawai sai ya zo ya ga nama, kuma ke kika sa.
Shayar da kai.
Ha, Bilki, na kika samu kuɗi kika yi miyan nan kaza kaza? Ce, "Na dan savings ina ne kawai na sa kaza kaza." To nawa kika yi? A'a, ka bar shi kawai kaza kaza.
Ba komai, nawa gudunmawa.
Dan Allah baki gane soyayyar da zai faru a gidan ranan ba. Kin gane abin da zai bibiyo a gidan ranan.
Sosai kuwa, dole zai ji daɗi.
Yawa, zai ji daɗi.
Haka ne.
Zai ji kawai abubuwa sun bibiye shi, kin tausaya masa.
Haka.
Kin gane? Kin tausaya masa. Next akan wannan sai ki ga ya miki kyautan da baki zata ba.
Sosai kuwa, Haka.
Kin gane? To haka ne. Idan kika zama to wata rana, once in a while zaki iya siya, tunda kina so ya siya miki slippers, wata rana ke ma ki ga abin da ya kyau mana ki siya mishi. A'a, boxers, towel ɗinsa, siya masa turare. Dan simple abubuwa, zai tafi office, ko biro ne kika dan siya mai kyau kika bashi. Kin gane? Dan memo ki siya ki bashi, dan wani abu. Ce kaza kaza. Ina waye, sai ki ga yana jin daɗi.
Haka.
A kika ana wanyewa.
Ana ƙoƙari.
Yana jin daɗi. Kin gane? To idan kina yin haka, kina haka, ke ma kina neman albarka ne a rayuwarki, sai ki samu.
Hidima rayuwa.
Amma yau ke kenan kullum ke ba za ki iya taimakawa ba. Yana da yara misali, taimakawa yaran mana. Taimaka musu, yi musu abin kirki, kaza kaza. Mata muna da gori.
So akwai.
Mata muna da gori, ba ki
Duk abin da ta yi ko ya tabbata wata
Na ce miki duk kina masa aikin alkhairi, ran da aka ce yau ya auro wata, sai ki ɗauki gori. Babana shi ya bashi gida, da fa bashi da riga, babana ne ya bashi aiki, Sai ya yi kuɗi, ya wulaƙanta ni.
Yanzu ya yi kuɗi.
Ni abin da nake gaya mata kullum mu sani shine da Allah subhanahu wataala ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa, sai Allah ya ce masna wa sulasa wa ruba.
Sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, Allah ya ce fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Ku auratan mata da suka fi daɗaɗa muku, da suka fi soyayya muku. Allah bai fara da ɗaya ba saboda ya gaya mana cewa shi ɗa namiji fa zuciyar shi ba na mace ɗaya ba ne. Kin gane? Sai Allah ya fara da biyu, ya zo uku, ya zo huɗu.
Uku, ya zo huɗu.
Sai ce idan sun ji tsoron tsaye da adalci, ba fa Allah ya ce idan sun gagara ba ne.
Adalci.
Kin fahimce ni? Adalci kawai shine ake ja su baya. Idan sun ji tsoron tsaye da adalci, su aure ɗaya ko abin da daman su ya mallaka.
Ya mallaka musu haka.
Kin gane wannan? So wannan yana gaya mana cewa shi ɗa namiji zuciyarsa fa ba so. Ki daina ma deceiving kanki, ki duba ki gani mahaukacin ɗa namiji, Hajiya Bilki, zai zo kan shi gashi nan bai san kuma zai je bola ya ci abincin kazanta, bai san wanka ba, bai san aski ba, bai san komai ba, tafiya yana fama, kin gan shi kina gudu abin tsoro, amma ya san mace. Kin gane? Wannan sha'awar tana nan, ya san mace, mahaukaci kenan, balle mai lafiya.
Mahaukaci kenan.
Kin gane? So a ƙarƙashin maganan sirri da muke magana, kin ɗauko yarinya yar aiki kin kawo ta, tana miki aiki, sai ki sata ita ne abincin mijinki, ita ne sharan ɗaki, ita ne wanke-wanke, ita ce komai mijinki.
Ita ce wanke bayan gida.
Kina zaune kin ɗauki waya kina haɗa chatting, kuma wai kina son ke babban mace.
Ke babban mace.
Gadansa za a je a gyara. Ya zo shi zuciya bata daga shi, ba dangin ki ba ne, ba dangin uwa, ba dangin uba, ba komai, ba muharramarsa bace.
Sosai, sosai, sosai.
Kin sa ya zo ya ga abin da yake so a wurin yarinya.
Sosai.
Idan ya ce zai aure ta, sai ki fi kowa daga jijiya, sai ki ce wai ni zaka tozarta, yar aikin ma zaka aura, zaka zaka za kina tozarta bayan kin sake mijinki sakaka baki ta a hannun masu aiki.
Kuma sai ki ɗaga hankali. Eh. A hannun masu aiki.
A zo ya wai mun waye gari wai mace ce wai yar aiki ce za ta yi mata abinci, miji yana cewa kai miyan nan ya daɗe, kina dariya. Balki zan faɗi, zan faɗi. Eh, kin gane ya ja Balki? A ce wai yau mijinki, ai daɗin abu shine kin yi abinci kin aje, mijinki yana cin abinci na kai, sweetheart, a'a kai rabin raina, abincin nan yayi daɗi.
Gaskiya kam. Yeah. Wannan abincin ta yi.
Ana ta fama yana jin daɗin abincin ki, amma sai ga house girl. Na taɓa samun wani matsala haka wata rana, bana mantawa. Mata ce ta tafi ta je ta ɗauko 'yar aiki a Yola ta kawo ta. Kyakkyawa, ashe kyakkyawa ce.
Eh.
To saboda wahala, kin ga ta zauna tana ta wahala, tana ta wahala, tana ta wahala. Can da ta ci miya ta yi.
Jiki ya tsofe.
Shi mijin ya fi son abincin gargajiya, su dambu, su tuwo, su waye, ana ta yi. Ha, idan har matar shi ta yi abincin, ta yi, ita ne ta dafa abinci, yana ganewa, sai ce kai kai kai, ki ce ma wancan ta dafa abinci. Dan Allah barki, in ke ce ya zaki?
Wallahi tallahi, za ka ji, eh.
Ai zaki koya. Ko ki sa ta ta koya, kin sa akwai danja. Ki zaunar da ita ta koya miki, babu girman kai, ta koya miki, za ta yi girki biyu, ta ki je ki koya.
Akwai. Matan mu ko ke ma kin sani.
Girman kai.
Ba zai yi ba.
Kina ji? Kwanci tashi sai suka samu matsala da miji. Kawai sai ta bar yar aiki a gidan, ta kama hanya ta yi yaji ta tafi. Sati 2 kafin ta da ya tafi gidan su yar aiki, ya je an daura masa aure.
Ya je neman aure.
Sai ga ɗakin ta ga ɗakin yar aiki, wanne ne yafi? Kuma yanzu kin sani dai ta ƙwace miji saboda ta iya abincin gargajiya.
Ta ƙwace. Ta gama sanin abin da yake so.
Kuma yanzu an jima za ki je kina bibiyan bokaye a kanta bayan ke kika yi sake.
Ki ce ta shigo miki da asiri.
Sake ce. Mata ya kamata mu sani, ko da mijinki zai auro miki wata, ki dan nemi qualities a rayuwanki da zaki aje. Wannan gigin amarcin fa dole yi ne. Gigin amarci baki isa ki haɗa da namiji da gigin amarci ba.
Sosai.
Yau kina da exclusive ya tsufa. Idan kika siyo gwaggo shabu, gwaggo shabu roba roba kika siya, sai kin ji kina kafafa.
Definitely. Eh.
Eh, sai an zo tukunna ya ji ruwa, eh, ruwa ya ji ruwa, sai a gane wanne ne exclusive, wanne ne roba roba.
Ya gama wankuwa.
To idan baki haƙuri ba a wannan lokacin, sai ki jawo kanki damuwa.
Sosai.
Wannan ya kamata mu sani, ba lokaci ba ne na gore gore, sai ke ki gyara. Wataƙila kin dan bita, kin dan bita abun hannu. Kin gane? Yawwa. Zainab binti Jahshin a gidan Annabi sallallahu ana kiranta Ummul Masakin. Tana da sana'a ita, tana da sana'a. Kin sani tana da kuɗin da za ta iya taimakawa marayu, tana taimakawa marayu. Kina da kuɗin ki, zaki iya siyan miji wallahi. Zaki siya miji fa, Balki, zaki siya miji, a ki siya.
Masha Allah. Abin dabara ne.
Zaman banza dabara ne, zaman banza bai yi ba.
In ba haka ba a yi wuf a ƙwace maka.
Shine. To wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya shine ba ki kar ki zamanto idan yana bakin ciki ke kina farin ciki. Wata matan za ta ce Allah shi ƙara. Abin masifa ya same shi, ki ta koma da tana ta dariya, tana cewa Allah shi ƙara, Allah shi ƙara. Kin gane? To wannan gaskiya bai dace ba.
Eh.
Idan yana bakin ciki ki fi kowa bakin ciki. In yana farin ciki ki fi kowa farin ciki a rayuwarki.
Farin ciki.
Wannan zaki siye shi nan da nan. Sannan abin da ya biyo baya shine ki masa biyayya ke kamar yadda muke magana, ki zamanto mai masa biyayya matuƙar bai saba wa Allah subhanahu wata'ala ba. To ire-iren haka.
Za ki taimaka wa kanki. Wannan yana cikin kaɗan daga ciki. Sannan ki zamanto, mun yi maganar gyaran jiki, ki zamanto mai gyara jiki, ki zamanto mai iya magana. Idan kina falo, Hajiya Bilki, tafiyan falo daban, tafiyan ɗaki daban.
Masha Allah.
Zai taimaka miki.
Kai, mun gode Allah, mun gode malama, domin ko wannan ilimi ya kamata kowace mace ta koye shi, domin kuwa duk daɗin rayuwa na gidan aure ya fi shi. Muna muku fatan alkhairi, kuma muna godiya Malama Juwairiya Usman Suleiman ba da gudunmawa da kike wa mata. Wannan shiri yana taho muku ne daga gidan Sunna.